Welcome back. The topic today is common mistakes. So yau mun samu something different. It is good a ce muna samun combination. So first of all, da farko kenan, that is, first of all, wannan kalmar ta common, aka ce something is common, an riga kowa ya san wannan. Ana nufin abu ne da yake faruwa yau da gobe, amma saba da shi, an san shi, ba wai sabon abu ba ne. So a ce, ah, yo, dan wane ya yi ƙarya, ai is a common thing. Wani abu ne mun sani, mun saba da wannan abun, it's not new. So common mistakes, they are mistakes ne wanda sun riga sun zama kawai amma riga yau da gobe ko da an saba da amfani da su ko kuma suna faruwa da yawa, ba wai sosai suke faruwa ba kaɗan ba. Ba wai irin a ce ɗaya, biyu, uku ba, suna faruwa sosai kamar irin yau da gobe. So common mistakes. Saboda haka let's get started. Here muna da correct, correct. That is expression ɗin, maganar za ta zanto daidai, amma sai dai meaning ɗin is different from abin da aka faɗa. So daidai ne amma fa ma'anar ba yadda ake tunani ba. The meaning is different from what is expected. Ma'anar ta bambanta daga abin da ake tunani. Like here muna da I am at school. I am at school. That is, wannan daidai ne, sai dai mutum za mu ce amfani da siga na British. Wannan kalmar da ya amfani da ita at, at, at. What do you mean by this? Menene ma'anar hakan? Bari mu samu second example. I am in, in, in school. Kun ga can at, nan in. So dukansu daidai ne. Kawai dai bambancin shine wancan British, wannan American. So at British, in American. But dukansu menene? Dukansu are correct. Both of them, biyun kenan, are correct. Kalmar head teacher ita ma British. Ba wai tana nufin shugaban makaranta primary ko kuma nursery shi ake kira head teacher ba. Siga ne na British, Ingila kenan, Turancin Ingila. So yayin da mutum ya yi amfani da principal, kun ga na kalmar, na yi pronouncing ɗin word ɗin a matsayin principal, haka ya kamata ta zanto, saɓanin principal. So irin wani abu little by little, kamar yadda usually nake faɗa, haka mutum yake sabawa da su. Idan mutum ya amfani da principal, ya amfani da siga na American. So kalmar principal ba wai tana nufin shugaban makarantar secondary ba ne, ko kuma wanda yake shugaba a makarantar secondary shi ya wuce matakin head teacher, za mu kira shi principal. Ba haka ba ne. So head teacher kawai British ne, principal American. So primary school head teacher za mu ce primary school shugaban za mu ce head teacher, secondary za mu ce head teacher. In American ne sai mu ce primary za mu ce ai shine principal ɗin primary kaza, shine principal ɗin secondary kaza. Very simple. Shi yasa muka kira su common. Yau da gobe suke, ba wai sababbin abu ba ne, a'a, abu ne irin amma saba kawai faruwa suke. Amma many of people don't know that nan fa gashi aka ce kaza white ne, can aka faɗa black ne. Kalmar pupil. First, da farko wannan kalmar ta pupil, wasu sun ɗauka cewa idan mutum yana ɗalibin da yake a nursery, irin su rauda kenan, shi ake kira pupil. Wanda kuma ba haka ba ne. Da farko dai pupil wanda ke amfani da wannan tsarin shine British. Kuma su ko su ma British ɗin, kalmar ta fara zama Tsohuwa irin ba a cika amfani da ita kamar yanzu ba ko kamar da, sorry. Sai wannan kalmar ita student. Ita ce it is the preferred, ita ce wacce aka fi soyuwa, ta fi soyuwa a yi amfani da ita. That is, ma'anar ɗalibin da ke ɓangaren su nursery za ka kira shi student. Yana primary za ka kira shi student. Yana secondary za ka kira shi student. So ba wai yana nufin idan yana nursery za mu ce mai pupil, sai ya kai irin primary za mu kira shi, sannan sai mu kira shi student ba. A'a, ya ma fi soyuwa yanzu yana nursery ka kira shi student, primary student, secondary student. Sai dai dama normally idan aka ji kalmar pupil, abin da aka fi tunani shine ɗalibin yaro ne, ƙarami ne kenan. Amma kuma wanda ya girma haka, shi in aka ji student dama ƙwaƙwalwa ta fi tafiya akan cewa ba ƙaramin yaro ba ne ɗalibin. That is wannan kenan. Then in dai dama jami'a ɗalibi yake ko gaba da secondary, normally dama student. So idan aka ce pupil, dama tunanin mutum bai tafiya akan ɗalibin jami'a. Shi dama ɗalibin jami'a dama student ne dama. Student ake kiran shi, ba a kira shi, ba ka ji a kira ɗalibin jami'a ko gaba da secondary college kenan pupil, sai dai student. Like I said, ita wannan kalmar ta pupil, you remember British suke amfani da ita ko su ma yanzu tana zama irin tsohuwa ba a cika ba. Wacce ta fi soyuwa ita ce student, student, student. Good. Sai wannan kalmar expression ɗin ko mu ce statement na "I'm not your mate", mate. Wannan shine wanda mutane wasu ke amfani da shi a matsayin cewa ni ba sa'anka ba ne, ni ba tsaranka ba ne. Sai dai the thing is, idan ka ce "I'm not your mate", imma either shine either, imma kana nufin I'm not your friend ne, ni ba abokinka ba ne, ko kuma I'm not your spouse. That is, muna maganar spouse, miji, mijin mata kenan, ko kuma matar mutum, mijin wata ko kuma matan wani. So in ka ce "I'm not your mate", abin da kake faɗa cewa I'm not your aboki or I'm not your miji ko kuma I'm not your mata. So if that is the case, idan haka abin yake, wanne ne ya fi dacewa kenan? Kana nufin ka ce ni ba sa'anka ba ne. A madadin ka ce "I'm not your mate", domin daga cikin ma'anar mate shine aboki ko mata ko miji, daga cikin ma'anar kenan. So what you are supposed to say shine mutum ya amfani da kalmar ko wannan kalmomin guda biyu su ne age mate, age mate. Since I'm not your age mate, that is ni ba sa'anka ba ne kenan, shekarunmu ba ɗaya ba ne. A madadin "I am not your mate", sai mutum ya amfani da age mate. Wannan until tomorrow, that is sai gobe. Daidai ne da cewa till tomorrow. Yaushe za mu yi abin? Until tomorrow, sai gobe. Yaushe za mu yi? Till tomorrow, duka abu ɗaya ne. Kenan until da till duka abu ɗaya ne kenan. Ce sai yaushe? Until anjima. Sai yaushe? Till anjima. Sannan sai na kan wannan words ɗin on bed. On bed daidai ne. That is kai amfani da on. Shin gado zan ce I'm on bed ne ko kuma ba haka zan faɗa ba? A'a, daidai ne. Kawai abin da ke faruwa shine in ka ce on bed, kana nufin on top of its covers. That is shimfiɗan, kamar mu ce blanket ɗin kenan, mayafin da ke kan gadon kenan ko zanin gadon, that is kana saman shi. To sannan nan here we have in bed. So za ka iya cewa on bed ko kuma in bed. Ina wane? Ai he is in bed. Ina wane? He is on bed. Duka daidai ne.
So difference shine in ka ce in bed, idan can wajen kana top saman zanin gadon ne, nan kana under zanin gadon kenan. Kamar muna cewa kenan ka lulluɓe cikin zanin gadon kenan. So ka ce on ko in is correct, amma the meaning is different. So wani zai ce, to za ka ce ne I am on bed ko kuma I am in bed. Okay. Sannan sitting on the chair is correct. Ka ce I am sitting on a chair. The boy is sitting on the chair is daidai. Likewise, that just wannan kalmar ta likewise, haka kazalika shine likewise. Ka ci amfani da in is correct. Ka ce I was sitting in the chair. Sai dai ana amfani da in ne idan ya zanto chair ɗin is an armchair. Armchair, me muke nufi da armchair? Kujera mai hannu kenan. Ita ce ake kira da armchair. So if it is an armchair, sai ka amfani da word sitting in the chair. In kuma ba armchair ba ce, irin mara hannu kenan, sai ka ce sitting on the chair. Very simple. Sannan sai wannan drinking water. Drinking water is correct. That is ana nufin ruwan da shan bai da matsala idan an yi amfani da shi. That is wanda za a iya amfani da shi kenan. Wanda za a iya sha. Lafiya ƙalau ruwan yake sace. Drinking water mu ya ƙare. That is ruwan shan mu ya ƙare wanda sha daidai ne a sha shi. Bai da kenan datti, bai da cuta a ciki. This does not mean, wannan ba yana nufin in an ce drinking water ana nufin ruwa mai sha ba. No, ana nufin ruwan da lafiya ƙalau yake a sha shi is okay, bai da matsala. Ina gani that is it for now. Saboda haka until next, ko kuma zan ce saboda haka till next if you remember. Until tomorrow, till tomorrow. Until next time, till next time.